Sannan Allah subhanahu wataala ya ce haka babu wanda ya fi zalunci sama da wanda zai zo ya ce an yi masa wahayi kuma ba a yi masa wahayin ba, ko ya ce annabi ya zo ya bashi, ko kuma ya gani a takardar haske, ko kuma Allah ya ce masa zuciyarsa tariya masa. Duk wannan yana daga cikin dangin ƙaryace-ƙaryace da ake yi wa Allah subhanahu wataala, kaico kuma da sunan addini. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce wannan shine mafi girman zaluncin da baki ke iya furtawa. Sheikhul Mufassirin Abu Ja'far Ibn Jarir Tabari, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce abin da ayat take nufi, abin da Ubangiji mai girma da buwaya yake so ya ce, waman akhta'u qawlan, ba wanda yafi kuskuren magana, wa ajhalu fi'lan, ba wanda yafi jahilcin aiki, mimman ikhtalaqa 'ala Allah kadiban, sama da wanda yake riƙarya ya jingina ta ga Allah subhanahu wata'ala. Idan ka ce yafi kowa jahilci, baka yi laifi ba. In ka ce yafi kowa zalunci, baka yi laifi ba. In ka ce yafi kowa kuskure, baka yi laifi ba. Domin kalmar wa man azlamu ko faman azlamu, ma'anarta la ahada azlamu, ba wanda ya kai wannan zalunci ta fuskar irin wannan jinsin zaluncin da ake magana a kansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya faɗa game da shi, ya ce man kadhaba alayya muta'ammida, duk wanda ya min ƙarya da gangan, falyatabawwa maq'adahu minan nar, to lalle ya nemi wajen shigarsa a wuta. Ma'ana lalle sai ya shiga wuta, sai dai in tuba yayi kafin ya mutu, ya gyara, ya bayyana, ya ƙaryata kansa da kansa, to sai Allah ya yafe masa, bisa ga ka'idar illal ladina tabu wa aslahu wa bayyanu. Sai ka tuba, ka gyara, kuma ka zo ka yi bayani. Wannan hadisi Imam al-Bukhari da Muslim suka fitar da shi. Imam an-Nawawi da ya zo sharhin wannan hadisi a cikin Minhaj sharhi Sahih Muslim ibn Hajjaj, sai ce inna ta'ammuda wada'il hadisi, haƙiƙa ganganta ƙirƙirar hadisan ƙarya. Idan aka ce hadisi, duk abin da ya danganci annabi, ko ka ce ya ce, ko ka ce an yi a gabansa bai hana ba, ko ka ce ya ce a yi, domin wannan shine hadisi, ko dai ƙaulan ko fi'ilan ko taqariran, ko kuma ka ce annabi yana da wata sifa iri kaza alhalin kuma bai da ita, wannan ma yana daga cikin ƙaryar hadisi. Domin hadisi duk abin da aka jingina wa annabi, ko na magana ko na aiki ko na tabbatarwa ko na wata sifa ta halitta ko sifa ta ɗabi'a. To manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce duk wanda ya jingina min ɗaya daga waɗannan abubuwan da gangan, alhalin ban faɗa ba ko ban yi ba ko ba su tabbata a gare ni ba, to sai ya shiga wuta. To shine Imam Nawawi ya ce wannan ya nuna ganganta yin hadisi na ƙarya haramun ne bisa ga ijma'in dukkanin musulmi waɗanda ake dogaro da ijma'insu. Ana nufin malaman musulunci wanda duniyar musulunci ta shaida da nagartarsu da imaninsu da iliminsu, da haka ake dogaro da fatawoyinsu wajen gudanar da addini, wajen fassara ayoyi ko wajen sharhin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Imam al-Munawi yana faɗa a cikin littafin Faidul Qadir sharhin Jami'us Sagir na Suyuti, ya ce wannan hadisi narko ne mai tsanani wanda yake nuna cewa lallai yin ƙarya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama min akbaril kaba'iri, yana daga cikin mafi girman zunubai. Bal addahu ba'dhum min al-kufri, kai ma wasu daga cikin malamai suka ce duk wanda yawa Annabi ƙarya da gangan to ya kafirta, ya yarda, ya bar musulunci. Wannan shine abin da al-Imam al-Juwayni ya faɗa al-Haramaini. To da haka Imam az-Zahabi shi kuma ya ce wa ta'ammudul kadhibi alaihi, ganganta yin ƙarya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, min akbaril kaba'iri, yana daga cikin manyan zunubai. Sai ce bal addahu ba'dhum min al-kufri, wasu malaman ma sun ce kafirci ne. Wa ta'ammudul kadhibi ala Allah, ganganta yin ƙarya ga Allah wa rasulihi da manzansa, fi tahrimil halali ko fi tahrimi halalin, wajen haramta wani halal, au akasihi, ko kuma kishiyar haka, ma'ana halatta wani haram, kufrun mahadun. Zahabi ya ce wannan kam kafirci ne tsantsa ba shakka. Imamu Ahmad dan Hanbali, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce yafsuqu, duk me yi wa Allah ko manzon Allah ƙarya fasiki ne, wa turaddu shahadatuhu, kuma ba a karɓar shaidarsa. Duk abin da zai faɗa maka da sunan addini kar ka saurare shi, domin bai da amana ta addini, bai da amana ta ilimi. Duk mutumin da ya iya wa Allah ƙarya tare da girman Allah da kwarjinin Allah da azabar da Allah ya tanada game da masu haka, dan yayi maka ƙarya ba abin mamaki ba ne, zai iya wa kowa ƙarya. Shi yasa hatta kafiran Makka, na daga cikin abin da Hirakal sarkin Rum Ya ƙure su da shi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da suke jayayya da shi. Abu Sufyan yake bada labari a hadisin Hirakal, sarkin Rumawa, lokacin da Annabi ya tura masa da wasiƙa yana kiransa zuwa musulunci, sai ce a nemo min mutanen garin shi wannan mutumin, zan musu tambaya a kansa su gaya min waye shi dan in tantance shin me gaskiya ne ko makareci ne. Da haka lokacin da Abu Sufyan ya zo suke tattaunawa da sarkin Rum, sai ce kuna zarginsa da ƙarya, ya taɓa ƙarya? Sai suka ce tun da aka haife shi yau shekararsa 40 a cikinmu, ba za mu taɓa baka labarin kalma ɗaya da ya taɓa faɗa ta ƙarya ba. Ba mu taɓa kama shi da laifin ƙarya ba. Sai ya ce to ku sani, duk mutumin da bai wa mutum ƙarya ba, ba zai wa Allah ƙarya ba. Domin duk abin da ya sa ka ƙi wa mutane ƙarya, ƙila kwarjininsu ne, ƙila kunyarsu ne, ƙila kana jin tsoron aibatawarsu ne, to Allah duk ya fi su wannan. Wallahu ba ashaddu ba'san wa ashaddu tankila. Allah ya fi tsanani, in ta fuskar lada ne ya fi lada, in ta fuskar uquba ne ya fi uquba. Fa yawma idhil la yu'adhibu azabahu ahad wa la yuthiqu wathaqahu ahad. Da haka ya ce to tunda kuka gaya mun bai taɓa muku ƙarya ba, to ni na yadda kuma ba zai wa Allah ƙarya ba. Da haka in dai abin da kuka gaya min ɗin nan gaskiya ne na halayensa, to ku daina ɓata wa kanku lokaci na cewa za ku iya danne shi, za ku iya tare da awarsa. Ni kaina da awarsa sai ta zo ta mallaki inda nake zaune ɗin nan ana. To da haka da wannan ake gane duk mutumin da yawa Allah ƙarya dan yi wa mutane ƙarya ba abun mamaki ba ne. Duk mutumin da bai wa mutane ƙarya ba, to ka tabbatar da ba zai wa Allah subhanahu wataala ƙarya ba. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya nuna cewa lalle yin ƙarya gare shi ba ƙaramin laifi ba ne. Me yin sa, Imam Ahmad ya ce zai zama fasiki kuma shaidarsa ba za a karɓa ba, domin bai zama mai amana ba. To sannan ya ce wa ruwayatu, haka ruwayarsa, duk abin da zai gaya maka da sunan addini to abin shakka ne akai, kakka yadda da shi. Imam Ahmad ya ce walau taba, ko ya tuba, wa hasunat haluhu, ko ya canja, ya ce taghalizan alaihi, wannan dan jan kunne a gare shi kuma dan ƴan baya su ɗau izina. Maƙaryaci ga Allah, maƙaryaci ga manzon Allah, duk maganar da ya faɗa maka ka ce ƙarya ce, ban yadda ba, kar ka yadda, kar ka dogara da maganarsa. To sannan ya ce wa galibul kazzabina ala annabi, mafi yawan masu yi wa annabi ƙarya, inji Imamu Ahmad, ya ce zanadika, zindiƙai ne. Ma'ana mutanen da zaka ga addini ba komai ba ne a wajensu, abin da suka ɗauki addinin abun wasa da wargi, za su iya karya wata ƙa'ida mai nauyi ta addini, ko dai ta tauhidi, ko ta salloli guda biyar, ko ta wani gagarumin haramun, amma su ce halal ne a ci gaba da yi kuma da sunan musulunci. Wannan shine zindiƙanci. Duk mutumin da zai yi musun wani abin da yake sananne a addini na tilas, wanda baya yiwuwa ka zama musulmi sai ka yarda da shi, ko abin da baya yiwuwa ka zama musulmi sai ka musunsa, shi kuma ya ƙi musunsa, wannan shi ake kira da zindiki. Galibin masu yi wa Allah ƙarya da masu yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ƙarya zindiƙai ne, mutanen da addinin ba a bakin komai yake ba a wajensu. Su daina sallah ba abin mamaki ba ne, su sha giya ba abin mamaki ba ne, su yi shirka ba abin mamaki ba ne, su ce wani Allah ne, wannan duk ba abin mamaki ba ne a wajensu, ya zama ruwan dare gaba duniya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sake jan kunne ya ce inna kadhiban alayya, ku sani fa yi mun ƙarya, laisa ka kadhibin ala ahad, ba fa kamar yi wa kowa ƙarya bace. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah cikin As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul da ya zo sharhin wannan hadisi ya ce ƙarya akan Annabi sallallahu alaihi wasallama tana da matakai da dama, tana da bambance-bambance da ƙarairai da dama. Kuma ya ce yana daga cikin abin da malamai suke cewa duk mutumin da kaga yawa Annabi ƙarya, to bai ɗauki Annabi da daraja ba, bai ɗauki Annabi da kima ba. Irin ƙarairayin da yau muke ji a gari, mutum ya ce maka wai kullum sai Annabi ya zo wajensa, bai ɗauki Annabi da daraja ba, bai ɗauke shi da kima ba. Mutum ya ce wai Annabi ne ma yake zuwa ya zaɓan masa kayan da zai sa. Da wannan fa aka gina addinin da mutane yau suke bautawa Allah da shi. A satin nan wata mata labaranta ya karaɗe social media, ta fito da wani fantsame man takalmi, wai manzo Allah ne ya zo ya bata wannan takalmin. Babu abin mamaki, saboda me? Abin da ta rayu akai ko take akai daman asali da ƙarya aka gina shi. Shehu Tijjani fa ya taɓa cewa manzon Allah ne ya gan shi ido da ido, ya bashi salatul fati kuma ya bashi ɗariƙar Tijjaniya, ba aya ba hadisi. Kuma manzon Allah ya ce masa almajiranka almajiraina ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wai ya ce masa duk wanda ya ganka ran Litinin dan aljanna ne.
Wai manzo Allah ya ce masa duk wanda ya zage ka bai mutu bai tuba ba, wuta za a sa shi. Manzo Allah wai ya ce masa kai amintacce ne, kai amintacce ne, kai amintacce ne, kuma almajiranka dukkaninsu amintattu ne. Shi yasa wani ya ce fa duk ɗan Tijjaniyar da ya karɓi lazumin Tijjaniya ko bai fara yi ba, in kai faɗa da shi ka zage shi, wuta za a saka. A satin nan shi ma wani shehi a garin nan ya faɗa, duk gashi na a social media ana gani. Me abin mamaki idan waɗannan mutane suna ƙarya, alhalin ɗariƙoƙin da suke rayuwa a kai suke bautawa Allah da su akan ƙarya aka gina su? Duk waɗannan maganganun da ake faɗa, ma anzalallahu biha min sultan, wallahi Allah subhanahu wataala bai faɗa ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce mafi girman azzalimi shine wanda zai mun ƙarya ko ya ce an masa wahayi alhalin ba a yi masa ba. Ashe wannan ya nuna za a yin kenan. Akwai mutanen da za su zo su yi wa Allah ƙarya, su yi wa manzon Allah ƙarya, su ce sun gani ba su gani ba, su ce an yi alhalin ba a yi ba. To waɗannan su suka fi kowa zalunci a cikin al'umma. Da haka ya ƴan uwa mu gane cewa addinin musulunci ba abun wasa ba ne ba. Addinin musulunci ba shaci faɗi ba ne ba. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kada ka tsaya akan abin da baka da ilimi akai, domin ka sani da jinka da ganinka, kai hatta tunaninka na zuci wanda kai aiki da shi sai an maka tambaya akai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da Mu'azu, kuffa alayka hadha, ka iya wannan. Ya kama harshen sa ya nuna wa Mu'azu ya ce kai kula da wannan. Mu'azu ya ce ya Rasulullah, a inna la mu'akhadhuna bima natakallamu bihi? Yanzu duk abin da muke faɗa za a kama mu da shi, ma'ana maganganun mu za a yi mana hisabi akai? Sai manzo Allah ya ce sakilatka ummuk, kai canka. Ayakubbun nasu fin nari ala wujuhihim aw ala manakirihim illa hasaidu alsinatihim. To baka san ba abin da yafi kai mutane zuwa ga wuta ba, su fada da ka su doki kasan wuta da hancin su, sai abin da harasan su suka girba musu. Mutum yayi ƙarya ƙwaya ɗaya ya halakar da miliyoyin mutane a kanta. Yau kai da ka fito kake cewa ita wannan matar da ta fito da wannan takalmin ƙarya take yi, me ya hujjarka na cewa ƙarya take yi in dai ka yadda da maganganun Shehu Tijjani? Me bambancin maganar ta da tasa? Me ya hujjarka ta cewa ƙarya take in ka yarda da maganganun Shehu Ibrahim? Yace wa inna khututi lil anami sa'adatun falam yashqa yawman marra'ani wa khatiya. Shehu Ibrahim fa ya ce duk rubutuna da kuke gani, duk wanda ya ga littafi na kawai rubutuna na hannu dan aljanna ne. Falam yashqa yawman, ba wata rana da zai shiga wuta marra'ani wanda ya taba gani na wa khatiya ko ya ga rubutuna. Sai ya ce wa ma qultu qawli duna iznin. Kuma wannan magana fa duk ba da ka na gaya muku ba, in ji Shehu Ibrahim. Wai annabi ne ya ce ya faɗa. Wa inni la aktumu sirran la yubahu li ghairi, ya ce wasu maganganun ma ɓoye muku nake yi, ba zan faɗa muku ba. Shehu Ibrahim fa ya ce shi din annabi ne. Walau sawwaruni fil haqiqati lam yarau siwa shakhsi mahbubin bihi na tamatta'u. Da za a ɗauki hoto na da kyau a je a wanke hoton, dodon hoton annabi za a ga ya fitar. Kuma ka yadda da wannan maganganun. Ire-iren su suna nan da yawa, ba su da adadi a cikin littattafan ɗariƙo. Da haka dan mutane sun fito suna yin irin waɗannan abubuwan ba mamaki ba ne ba. Wani ɗan ɗariƙa ya fito ya ce maka wai wannan matar ƙarya take, ɗayan biyu ne, raina ta yi. Dan ba ƴar shehi bace. Domin da shehunnai da ƴaƴan shehunnai sun faɗi maganganun da sun fi nata muni, kuma kun yadda. Yadda kuka yadda da nasu ba aya ba hadisi, haka dole ku yadda da nata ba aya ba hadisi. Kuma ba ku san naskun ba ne ya haifar da nata? Ai idza kana rabbul baiti biddufi dariba fashimatu ahlil baiti kulluhum raqasu. In dai mai gida zai yi kiɗa da kalangu, to in yaran gida sun yi rawa ai ba abin mamaki ba ne. In shehi zai ƙarya, in muridi yayi ƙarya, menene? Ko ya yayi abin da aka koya masa kenan. A ɗariƙa ake cewa fa ka zama a gaban shehinka kamar gawa a gaban mai wanka, sai yadda aka yi da kai. Ka aje hankalinka. Su suke faɗa wasu magana in za su faɗa su ce masu hankali ku yi haƙuri, wannan ba naku ba ne. Ma'ana in dai da hankali wannan abin ba zai yiwu ba. To Qur'ani ku Allah ya ce li qaumin yaqilun la'allakum taqilun afala taqilun. Dole ne akwai mashigar hankali wajen tantance gaskiya da ƙarya cikin abin da wahayi bai zo da shi ba. Dole ne hankalinka ya duba maka. To da haka ya ƴan uwa masu albarka, ire-iren waɗannan abubuwa wallahi wasa ne da addini, wargi ne da addini. Kuma wallahi summa tallahi shehunai suka koyar.
A garin nan aka samu wani shehi ya zo da murtikekiyar sanda, ya ce sanda Annabi Adamu ce. To ba mu sani ba, daga aljanna ya bi ya karyo reshen, tunda dai ita itaciyar da Annabi Adamu ya ci ai ba a duniya take ba, a ina take? A aljanna. Fa akala minha fa badallahuma sawatihima, suka ci daga itaciyar aljanna. Wa ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljannata wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi ash-shajara. Kaga shajara a aljanna take, fatakuna min adh-dhalimin. Da haka da suka ci sai Allah madaukakin sarki ya sauko da su daga aljanna. To amma yau wani shehi ya zo da wannan murtikekiyar sanda ya ce ga ta ta Annabi Adamu ce. Gashi kwa yau kai ka ce duk kowace ƙasa akwai gashin annabi. Kowa zai fito da wutsiyar ragon dokinsa, isgarsa, ya ce wai gashin annabi ne. Mutane su yi ta jiƙawa a ruwa suna sha da sunan addini. Kai magana cibi ya zama ƙari. Abin da suke yi shine asalin wasa da annabi, shine asalin wulaƙanta annabi, wanda abin da malamai suka faɗa kenan. Wani zai ce maka annabi sallallahu alaihi wasallama kullun sai ya zo majalisinsa na karatu, in ya zo sai ya ɗan raɓe. Idan ya ga annabi ya zo bai shigo ba, ya san akwai mai shan taba, sai ya dudduba. In ya dudduba ya kori mai shan taba, sai annabin ya shigo. Dan Allah, wannan akwai mutunta da girmamawa a ciki? Babu mutuntawa a ciki, babu girmamawa a ciki. Da haka ku sani, irin wannan abin da kuke wulakanci ne ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan yake haifuwa ake samun daga cikin ku waɗanda suke ɗaukar ƙazaman kalmomi na ashariya su zagi annabi sallallahu alaihi wasallama da shi, su ce ko shi ya bayyana in bai bi shehunsu ba sai sun masa kaza kaza. Da haka ya ƴan uwa masu albarka, addinin musulunci ya gamu da ƙalubale, ya shiga cikin mawuyacin hali saboda irin waɗannan ƙaryace-ƙaryace da tatsuniyoyi. Dr. Yusuf Al-Qaradawi, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa wa min sharri anwa'il kadhibi, yana daga mafi sharrin nau'uka na ƙarya, ala Allah, ga Allah. Al-kadhibu ala Allah shine ƙaryar da aka jingina wa Allah, wa rasulihi, da wacce aka jingina wa manzansa, tafi kowace ƙarya muni. Sai ce fala yanqul ahadun ar rasulillah, kada wani ya kuskure ya ce annabi ya ce, illa ma thabatat sihhatuhu, sai abin da ingancinsa ya tabbata, wa qawiya sanaduhu, kuma sanadinsa ya tabbata. Daka ya ƴan uwa masu albarka, mu sani cewa izgili ga ma'aiki ta hanyar waɗannan falalolin ƙarya da waɗannan labaran ƙanzon kurege da ake faɗa a gari. Wata mata ma ta bayyana ta ce manzo Allah ne ya zo ya ce mata kaza. Wani mutum a garin nan shi ma ya zo ya ce annabi ne ya gaya masa, ya ce wane kai ne shugaban masoyana. Wani mutumin da mutanen unguwarsu yau duk an cika gidajen rediyo da shi yana ta shiririta. Mutanen unguwarsu ke cewa ba mu san shi da tarihin neman ilimi ba, amma an samu waɗansu masu dukiya su kansu ba su san arzikin da Allah ya musu da inda ya kamata su yi amfani da shi ba, amma irin wannan tarkace da shiririta suke ɗaukar nauyi a gidajen rediyo, ana ɓatar da al'umma, ana ɓata hankulansu da tunaninsu. Wallahi sai ka ɗauki zunubin abin da kake yi, in ka sani, in baka sani ba. Liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamati wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilm ala sa'a ma yazirun. Ubangiji ya ce wallahi sai sun ɗauki zunubansu cikakku da kuma zunuban waɗanda suka ɓatar ba bisa ga ilimi ba, tir da irin nauyin abin da za su ɗauka a ranar gobe alkiyama. Allah ya tsare mu. Ya ƴan uwa, sanannen abu ne, ba wai yau aka fara ba. Kar ka ɗauka cewa idan ana cewa sufaye su suka yaɗa hadisan ƙarya da ƙaryace-ƙaryace da sunan addini, a zagi Allah, a zagi annabi, ka ɗauka cewa wai magana ce ta izala da ɗariƙa a yau. Ba wannan ba ne ba. Imamu Suyuti yana faɗa a cikin littafinsa Alfiya, wanda Suyuɗi a yau kusan shekara 300 da barinsa duniya, kuma shi kansa Suyuɗin suna cewa sufi ne. Amma da ya zo yana maganar masu ƙarya da sunan addini a cikin Alfiyatu Suyuɗi, sai ya ce wa sharruhum sufiyatu, mafi sharrun masu ƙarya da sunan addini su ne sufaye. Qad wada'u, sun yi ƙaryace-ƙaryace da sunan addini, muhtasibina al-ajra fi ma yadda'u. Abin takaicin wai su suna jin ma ƙaryar da suke wai lada za su samu. Mutum ya shirya wa Allah ƙarya, ya shirya wa manzo Allah ƙarya, kuma ya ce lada ma za a samu. A garin nan ake samun mutanen da suke cewa idan ka zo wajen maulidi, alawan maulidi kawai in ka sha an gafarta maka zunubanka. Akwai wani wanda ya ba da labari ya ce mutumin da ya sha akuyar da ta sha alawan maulidi, ko mutumin da ya sha alawan maulidi ya tafi sai ya faɗi ya mutu, ba a san inda ya mutu ba, sai gawarsa ta riɓe. Inda gawar ta riɓe sai ciyawa ta tsiro a wajen, sai wata akuya ta zo ta ci. To duk wanda ya ci akuyan ma ɗan aljanna ne, ba shi ba.
To duk irin waɗannan abubuwan da suke yi suna ganin lada ma suke samu. Imam Suyuti ya ce to wannan ƙarya ne, sharri ne. Muhtasibina al fi ma yadda'u, a da'awar su su wa Allah ƙarya, su wa annabi ƙarya, kuma su samu lada. Sai ya ce faqubilat minhum rukunan lahum. Da yawan mutane saboda san Allah sau na gaskiya da san manzon Allah so na gaskiya, sai suka karɓa hannu bibbiyu, har suke tsoron su yi musu abu ya raina maka hankali, amma kana tsoron ka ce a'a, ai Allah aka ce, ai manzo Allah aka ce. Sai a yaudare ka da cewa to Allah me ba zai iya ba? An yadda ba abin da Allah ba zai iya ba, amma in bai ba kar ka ce yayi. Sai ka jira sai yayin, sannan me ka ce yayi. Ko ba haka ba? Wannan shine adalci. Allah mai iko ne akan komai, amma in bai ce maka na yi kaza ba, to kar ka ce masa yayi. Wannan kuma zalunci kenan, ƙarya kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, in ka cire Allah, ba wanda ya kai shi cikin daraja, amma abin da Allah bai ce masa ba baya cewa, abin da shi bai ce wa kansa ba ba a ce masa. In ka faɗa ka yi masa ƙarya. To amma sai a ribaci imanin mutane na gaskiya da san Allahnsu na gaskiya da san manzon Allahnsu na gaskiya, sai a rinka ba su abubuwa a baibai. Yanzu wani ya zo garin nan yake cewa wani, to in an ce Shehu Abdulkadir ya ci kaza, ya tauna kashinta, kuma ya tashe ta, to sai me? Sai ƙarya, tunda ba a yi ba. Aya za ka jawo, ba cewa sai me ba. Ai suwana suwana ma sun yi kaza, ba ga wancan a fadar Annabi Sulaiman ya kawo gadon Bilkisu daga birnin Saba'u a kiftawar ido ba? Wannan Qur'ani ne ya faɗa. Kai ma sai ka jawo mana ayar da aka ce Shehu Abdulkadir din ya tashi kazar bayan ya ci kashinta. To sai amfani da abin da yake tabbatacce na imani na gaskiya, amma kuma sai a shigar da abubuwa na ƙarya da son zuciya. Imam Suyuti ya ce hatta abana ha'uluhumuhumu, har sai da aka samu jajirtattun malaman hadisi masu rariyar tankaɗe da rairaya na maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallama akan ƙarairayin da aka yi masa, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi addu'a da fatan alkhairi ga waɗanda za su zo suna wanke shi daga ƙarairayin da ake masa. To da haka Imam Suyuti ya ce har sai da aka samu amsuwar wannan addu'ar, Allah ya tayar da zakakuran malamai masu ƙwaƙwalwa ta ban mamaki ta fuskar hadda, suka zo suka rinka tona musu asiri. Idan ka ce an yi kaza, a zo a ce maka ƙarya ne, wannan abin ba a yi bi shi ba a tarihi, domin an bi labarin daki daki, an je an tarar ƙarya ce. Da haka ya ce hatta abana haulu humuhumu, har sai da ma'abuta himma wanda su ne zakakurai cikin wannan al'umma wajen bawa addinin musulunci kariya suka zo suka rinka bayanai, suna tona asirin irin waɗannan ƙarairayi da sufaye suka shigar cikin addini. Imamu Suyuti ya ce farko sun fara ne da falalar surori, da bawa mutane wuri diddika na surori, a ce sura kaza akwai ruhani kaza ya ne mata hidima, gududin kaza kaza, ya ce da wannan suka fara. Imamu Suyuti ya ce 99.9 na falalolin da ake faɗa na surori ƙarya ne. Kalwadi'ina fi fada'ilis suwar, kaman masu ƙarya ne a maganar falalolin surori. Yace wa man ra'aha fi kitabihi fadar, duk wanda ya ci karo da wannan a littafin sa kar ya ɗauka, maganar ƙarya ce. Suyuti yake faɗa wannan a cikin Alfiyatu Suyuti ta hadisi. Kuma Suyutin nan ca kuke yi sufi ne, amma ga abin da yake faɗa. Ashe kaga rigimar ba rigima bace ta izala da ɗariƙa, rigima ce ta gaskiya da ƙarya. Duk wanda zai yi adalci to ya san wannan abin ba yau aka fara shi ba. Tun tala-tala shehunne suke zaunawa su shirya ƙarya. Ga sunan ruwayoyi a cikin Jawahirul Ma'ani, kawai sai shehu ya ce zuciyata ta ce min Allah ya ce. Haddasani qalbi an rabbi, zuciyata ta ce min Allah ya ce. Dan Allah kaga wannan magana, zuciyarsa ta ce masa Allah ya ce. To wancan ma sai ya ce shi ma zuciyarsa ta ce masa Allah ya ce. Kuma ta yaya za a samu maganar Allah cikin zukatan mutane? Allah ya ne wani wahayi ne? Allah baya wani wahayi sai annabawansa. Ba wata hanya da zaka ji labarin Allah in ba hanyar annabawa ba. Kuma ko su annabawa ba zancen zuciyarsu suke faɗa ba, sai Allah ya gaya musu suke faɗa. Ubangiji ya ce da manzansa sallallahu alaihi wasallam, tare da ya san ba zai masa ƙarya ba, amma dan ya daɗa jan kunnen duk wanda zai yi wa Allah ƙarya ya shiga taitayinsa. Allah ya ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawi, ko annabi da zai ƙara mun wani shashin zance ba wanda nace masa ba ya faɗa, la akhadna minhu bil yamin, sai na kama shi kamun hannun dama, thumma laqata'na minhu alwatin, kuma sai na tsinke masa jijiyar laka, ma'ana sai na yi ƙasa ƙasa da shi.
To in Allah zai faɗi wannan ga fiyayyen halitta dan tauna aya, dan tsakuwa, dan aya ta ji tsoro, sai wani kawai ya zo ya sha iskarsa sai ya ce Allah ya ce, ya faɗa a zuciyarsa ba aya ba hadisi, wai zuciya ce masa Allah ya ce. Daka ya ƴan uwa masu albarka, mu sani addinin musulunci yana cikin mawuyacin hali. Ƙaryace-ƙaryace da sunan addini, ƙaryar da ba daban addinin na Allah ba ne, da wani in ya kalle kuma sai ce mahaukata ne. Yanzu wannan magana ita kuke ɗauka da sunan addini? Allah madaukakin sarki ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantarta. Allah madaukakin sarki ka shiryar da masu irin wannan ƙaryace-ƙaryace. Da shirya Allah ka tona asirinsu, al'umma ta gane maha'intanta ne, ba masu amanar da za a karɓi addini a wajensu ba ne ba. Sun ɗauki addini wasa ne, sun ɗauki addini wargi. Allazina ittakhadhu dinahum la'iban wa lahawan wa garratumul hayatud dunya falyawma nansahum kama nasu liqa'a yawmihim hadha wa ma kanu bi ayatina yajhadun. Ubangiji ya ce waɗanda suka riƙe addinin su ne wargi da wasa, rayuwar duniya ce ta faɗaɗa su da ƙasa, shi yasa kullun a cikin bukukuwa ake. Allah ya ce fal yawma nansahum, akwai ranar da za mu yi buris da su a cikin azaba, kama nasu liqa a yawmihim hadha, kamar yadda su ma a duniya da suke ta ƙaryace ƙaryacen da sharholiyar sun manta akwai ranar haɗuwar mu ne. Wa ma kanu bi ayatina yajhadun, kuma suka rinka jayayya da ayoyin mu, in an gaya musu gaskiya su cafe, su kafe, su ce ba haka ba ne. Su abin da zuciyarsu ta raya musu, abin da shehunan su suka gaya musu, ba aya ba hadisi, da shi za su yi aiki, kuma su taka duk wani abin da ya tabbata da nassi ko da sun yarda da tabbatuwarsa. Mutum ya fito ya ce maka ƙaryar da aka faɗa a mafarki ta fi gaskiyar da manzon Allah ya zo da ita a farke. Salatul fati da suka ce a mafarki aka zo da shi a takardar haske ya fi salati Ibrahimi da annabi ya zo da shi a farke. Mutum ya rinka gaya wa al'ummar musulmi wannan, amma da yake zukatan mutane sun riga sun lalace, sun yadda da ƙarerayin, kuma har su yadda da cewa wannan ai ba wani abu ba ne ba. Ma'ana so yake ce maka fa wane ya fi annabi. Duk mutumin da kace na wane ya fi na wane, me kake so ka ce? Sakon shine wanan ya fi me? Wanan. Allah ya sa mu dace. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah madaukin sarki ka yaye mana dukkan damuwa. Allah ka tsare mu daga fitintunin zamani. Allah ka karfafi imanin mu. Allah ka gyara zukatan mu. Allah ka shirye mu, ka shirye shugabannin mu. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allah madaukakin sarki ka sanya albarka a cikin sana'o'in mu, ka sanya albarka a cikin kasuwancin mu. Allah madaukakin sarki ka haɗa kanmu akan abin da kake so kuma ka yarda da shi. Allah madaukakin sarki ka iya mana cikin dukkan abin da yafi ƙarfin mu. Marasa lafiyar mu gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka albarkace ta. Allah madaukakin sarki ka ƙara wa Alhaji Tijjani Wali lafiya. Allah ka ba shi lafiya, Allah ka ba shi lafiya da dukkan sauran marasa lafiya. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.